Karan farko wanda Iran ta yi amfani da jirgin yaƙi mai suna F5 ta yi daga-daga da sansanin sojoji na Amerika da ke cikin Kuwait. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga wa'annan jiragen? Wa'annan jiragen da kuke gani fa ba fa jirgin Amerika bane ba. Ba jirgin ƙasar mamaya bane ba, ba jirgin Turawa bane. Wannan jirgin da kuke ganin shi jirgin Musulunci ne, jirgin Iran ne. Iran ita ta ƙirƙirar wannan jirgin ba da taimakon komai ba, da taimakon Musulunci, da taimakon kalmar la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. A karan farko jama'a, wai kuna ina ne jama'a? Kun san an tafi hutu na wannan yaƙin da ake yi. So America sai ta yi mamaya. Ta yi mamaya, ta zo ta ringa jibge kayan yaƙi da sojoji a cikin Kuwait, wanda tana so ta yi mamaya, wanda da an ce kaf kawai za ta yi Iran zuwa ɗaya ne kawai ta gama da su. Ashe Iran ba bacci take ba, tana kallon su ido biyu. Dama ta gaya musu ai, ta ce hannunta yana kan abin dannawa. Duk wani motsin su da suke, ta ce tana kallon su. Ta ce mene? Ta ce tana kallon su, bacci take yi da ido ɗaya ko? An ce ana yin bacci da ido ɗaya, to ita baccin ne ma ba ta yi ma. Ka taɓa ganin ana bacci idon mutum a haka? To Iran abin da take kenan, bacci suke amma idon su guda biyu a buɗe yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illa, jama'a kuma ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. So a gaskiya a wannan karin fa Iran ta ce ba maganan missile bane ba, ba maganan wani missile ake ba, magana ne ake na jiragen yaƙi. Kuma abin mamaki, wai kun sani ne, wannan jirgin yaƙin fa da kuka gan shi fa ba fa wai na 2026 bane ba. Wannan jirgin yaƙin da kuka gan shi jirgin yaƙi ne wanda Iran ta kera shi shekara 30 baya da suka wuce. Shekara 30 fa. Shekara na shekara 30. Malam, in aka ce shekara 30 za a ce kenan fa tun 1995 kenan aka kera wannan jiragen. To ina kuma a ce an ɗauko jirgin da aka kera shi a yanzu ɗin a wannan shekarar na 2026, ya kake gani ne? Kuma wannan jirgin da ke gani yana da siddabaru wanda duk wani abu da za a sa, wani radar, wani waye, ko an ba za ta gan shi ba, zai shiga har cikin ƙasar ka ya je ya ɓanna kuma ya juyo. To wannan jirgin da kuka gan shi na F5 ya shiga cikin Kuwait, ya je ya yi daga-daga da air defense na America, kuma ba a gan shi ba, kuma ya je ya dawo, har ya dawo cikin Iran. Gashi nan kuna gani ya sauka lafiya lau. Wanda a nan Kuwait tana ɗaya daga cikin wanda ta lalata jiragen Amerika, manya-manyan jiragen Amerika wanda ake ji da su, da suka shigo aka fata-fata da su, suka ce ai ba sani ba, a rashin sani ne. To amma kuma ga na Iran ya shiga, wanda shekara 30 baya aka kera wannan jirgin, amma ya shiga ya je yayi daga-daga da sojojin, ya kashe sojojin Amerika. Jama'a, wai me yake faruwa ne wai? Wai kwadai Iran ta riga ta ƙwace super power a Middle East ne wai? Jama'a, dan Allah me za ku ce? Ku rubuta mana a ƙasan comment wannan abin da ya faru wanda Iran ta nuna masa cewa fa tana fa da jirgi, domin mutane da dama suna tunanin cewa Iran ba ta da jirgin yaƙi, kawai sai dai ta ringa tura da missile yana zuwa yana dira. So a wannan karon na farko kenan. So jama'a, menene ra'ayinku? Ku rubuta mana a ƙasan comment. Wannan jiragen da Iran ta fito da shi, kuna tunanin cewa Iran lallai lallai a wannan karan na biyu da za a tafi yaƙi, kuna tunanin cewa za ta yi wa Amerika mugun dukan tsiya ne, ko kuna ganin cewa za ta raga musu ne? Da Allah ku rubuta mu a ƙasan comment da ba da Allah ku rubuta mu a share wannan abin.